Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma wasu bayanan sirri da suka sake fitowa na sabon tone-tonen asiri, da kuma irin makirce-makirce da ake kullawa ƙasar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, tare kuma da ra'ayin wasu jama'a. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da kalaman da tsohon ministan Nijar ya yi akan rushe siyasa, wato Muktar, inda al'umma da dama suka tofin Allah tsine, wasu kuma suke ganin cewa eh tabbas kalaman da tsohon ministan ya faɗa, eh tabbas kalaman nasu abin dubawa ne kuma yana kan daidai. Da dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin sauraron cikakkun rahotannin da kuma 'yan takaitattun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun rahoton da kuma 'yan takaitattun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Wasu bayanan sirri kuma suna sake ci gaba ne da ƙara fitowa irin yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma ana zargin cewa tabbas 'yan ta'addan da suke cin karnukansu babu babbaka a ƙasar ta Najeriya, ana zargin cewa tabbas ƙungiyar nan mai taimakawa UNICEF kamar tana da hannu gurin taimakawa, inda dai wasu manyan 'yan siyasan a Najeriya suka bayyana kan cewa ya dace da ayi bincike, musamman ma da kan irin zarge-zarge da Abdurrahman Tchiani a kwanakin baya ya fara yi wa gwamnatin Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu akan cewa ana ƙirƙiro wasu 'yan tada ƙayan baya a wani ƙauyen Gaba, kamata a ƙwararra bincike a kai. Amma kuma wannan magana haka ta shuɗe, sai kuma kwatsam ga wasu bayanai sun sake fitowa daga can ƙasar ta Amurka akan irin zarge-zargen ɗaukar nauyin ta'addancin Boko Haram, wanda hakan ne da ya sa mutane da dama suke tunanin cewa tabbas Abdurrahman Tchiani fa yana da gaskiya akan zargin da yake gwamnatin Najeriya da kuma irin kulla-kulla da ake ci gaba da ƙara shirya wa ƙasar tasa ta Nijar.
Kusan ba ni da ra'ayi kan shi. Abin da nake fata, in kwana ɗaya ne Allah ya bashi, to Allah ya sa wannan kwanakin da su kasance alheri ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Amma mutane ba su zamanawa su ce a rushe jam'iyyoyin siyasa sabida su sun kasa. Kuma wannan ɓarna ce, ba adalci ba ne. Kamar yadda jam'iyyoyin siyasa ya kamata a ce an yi garan bawul, an yi gyara, haka dukkan ƙungiyoyi, kan na kwadago ne, kan su na farar hula ne, kan dukkan ƙungiyoyi da dukkan tunanin mutanen ƙasarmu, inda babban kokowa ita ce canza tunani da ra'ayin al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. Dan ka canza sunayen jam'iyyoyin siyasa, ba mutanen ba ne ka canza. Al'ummar Nijar gabaki ɗaya, kamar yadda duka muka sani, nan da 'yan kwanaki ɗaya biyu da suka wuce aka yi taro wanda shugaban ƙasa ya kira taro na ƙasa, wanda wannan taro, a ƙarshen wannan taro, mazauna nan taron sun ba da wasu shawaruka, wanda dai kafin in yi tsokaci bisa kan tunanina, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dukkan waɗanda suka zo tarukan nan, Allah ya maida kowa cikin iyalin shi lahiya. Ni tunanina na farko shine addu'a ce. Duk abin da zai zama alheri ga Nijar da al'ummar Nijar, kuma daɗin shi ga wa'ansu, kuma rashin daɗin shi ga kowa ma, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi. Ya kamata dukkan mu gabaki ɗaya mu kwantar da hankalinmu, ko musamman ina so ne in yi kira ga dubban al'umma wadda suke mu tare da mu, suke goyon bayan mu da tunaninmu, kan cewa hanya wadda ina iya cewa tun bayan juyin mulki wadda muka ɗora su ta tunanin ƙasa da addu'a ga ƙasa da kuma goyon bayan shi General Tchiani, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba jagorancin ƙasar nan, cikin kowace hali kasu bisa kanta su yi tsaye da mai addu'a bisa kan Allah ya tanye shi, Allah ya riko da hannuwan shi, Allah ya kama mashi. Wannan muna yin shi na farko, kullum na sha gani cewa kafin in zama ɗan Nijar ko in zama shi jagora na siyasa ko ɗan demokarasiya, ni musulmi ne. Kuma ba ni ta bisa wannan, tunda sharaɗi wanda Allah ya ɗora mani kuma ya ɗora ma dukkan musulmi shine kakka yarda ka mutu sai kana musulmi. Bisa wannan Kuma mun san mu magoya bayanmu, ina iya cewa 1000% musulmi. Don haka ina so bisa kan dukkan abubuwan da suka faru, lalle akwai shawuruka wa'anda ba abin da za a ce sai dai a ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da su. Musamman na ga shawara wadda aka ba da kan cewa cikin constitution na ƙasa a yi shela, a yi ikirarin tabbatar da cewa musulunci shine addini na ƙasa. Ko da ba shari'ar musulunci ba ce za a yi wannan, ko shi kaɗai wannan juyin mulkin ya kawo ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙaramar kariya ba ce muka kawo ma al'ummarmu da bayanmu daga nan har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen ƙasar nan. Wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne, kuma wannan yana da kyau dukkan al'ummar Nijar su sani cikin wannan taron da aka yi an ba da shawarar cewa ana so cikin constitution na ƙasa ya bayyana ƙarar cewa musulunci shine addinin kusan mutanen al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Wannan mutanen da ke cikin ƙauyuka da karkara su taya shugaban ƙasa da addu'a, su kama mashi da addu'a, su yi tsaye cikin sallolinsu, cikin sajada su, kar a samu canza wannan ra'ayi da wannan tunani, kuma Allah ya ƙara mashi ƙarfin zuciya da ikon da zai tabbatar da wannan. Lalle akwai shawuruka waɗanda ina iya cewa ba a maida, ba a gyara da gayya, ko ba a gyara da fushi, ba a gyara da rashin adalci. Wasu sun ba da shawara waɗanda mun san ko wane mutane ne, mun san irin tunaninsu, amma lokaci zai yi na yadda za mu gani ko su wane mutane ne kuma su su wane ne, dukkan su kafin su 'yan siyasa ne, ko ina cewa kasashi ne na 'yan siyasa. Tunda mutumin da bai iya zuwa ya samu mutum 10 gidansu ko garinsu, suna ganin wata dama ce da za su umarni da sojawa dan su karya lagon wasu mutane ko su karya wa'ansu mutane. Mutumin da zai je al'umma ta bashi ƙuri'a 300,000, 200,000, 500,000, miliyan 1, a ba a cewa za a gina ƙasa ko za a shawara ta gina ƙasa a ware shi, a ɗauko mutanen da duk tunaninsu cikin jikka ne yake, ko duk tunaninsu ne da za a yi su zamba ne. Wannan muna kyauta zato sun samu amsa bisa kan jawabi na rihe taro wanda shugaban ƙasa Janar Tiani ya yi, wanda jawabi ne na dattijo, jawabi ne na hankali, jawabi ne na ƙwarewa. Don haka ina kira a gare shi kan cewa ya kalli dukkan waɗannan shawaruka da idon basira, da ido na adalci, bisa ma'auni na adalci. Wannan shi zai sa bisa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mu samu ci gaba da ɗorewa da kuma cin nasara bisa kan dukkan ƙudurrukan da yamma. Ala kulli halin, maganar iko, ko mutum ya yarda ko kai yarda, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya kaddarci General Tiani sai ya shekara 20 yana mulkin Nijar, wallahi, wallahi, babu wani ɗan adam ɗin da ya isa ya rage kwana guda ɗaya. Kenan magana wa'adi na mulki, ni kusan ba ni da ra'ayi kan shi. Abin da nake fata, in kwana ɗaya ne Allah ya bashi, to Allah ya sa wannan kwanakin da ya kasance alheri ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Amma mutane ba su zamanawa su ce a rushe jam'iyyoyin siyasa sabida su sun kasa. Kuma wannan ɓarna ce, ba adalci ba ne. Kamar yadda jam'iyyoyin siyasa ya kamata a ce an yi garan bawul, an yi gyara, haka dukkan ƙungiyoyi kan na ƙwadago ne, kan su na farar hula ne, kan dukkan ƙungiyoyi da dukkan tunanin mutanen ƙasarmu. Tunda babban kokowa ita ce canza tunani da ra'ayin al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. Dan ka canza sunayen jam'iyyoyin siyasa, bai ba mutanen ba ne ka canza. Wannan ina iya cewa ba tunani ba ne wanda yake iya tasiri bisa kan kamar niyya da gurin da shi shugaba Tiani ya ɗauki nauyin ɗoka. Wanda kullum ba mu da wata magana muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya taya shi.
Kuma ina so in gaya ma magoya bayan mu duka, su ne magoya baya na gaskiya na General Tchiani, su yi tsaye da addu'ar su, su ba da ra'ayinsu cikin kwanciyar hankali, cikin neman haɗin kai, kuma cikin neman ta kowace hanya, ko ta magana, ko ta duka ƙudurin da zai ɗauka. Allah ya tayi shi kai ya yi tuntuɓe. Allah ya ma ƙasarmu albarka, ya yi ma ƙasarmu jagoranci.
Sai kuma al'umma da dama suna ci gaba ne da bayyana irin nasu ra'ayoyin batun wa'adin kwanaki, batun wa'adin shekaru 5 da aka ɗiba na sojoji su ci gaba da mulki a tsawon shekaru 5, inda wasu ke ganin cewa eh, tabbas ra'ayin yayi daidai, wasu kuma suke ganin cewa tabbas hakan fa bai dace ba. Kowannen ƙasa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Amma dai bari dai mu fara su komo kaɗan daga cikin jawabin tsohon ministan ƙasar ta Nijar. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da Muktar ministan tsohon ministan Nijar ɗin ya yi akan taron da gudanar da kuma irin nuna rashin ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kuna ganin kalaman da ya faɗa, eh, kalaman nashi suna kan daidai, ko kuma a kuna ganin saɓanin haka? Idan kuma muka leƙa can yankin rikicin Congo, inda Tarayyar Turai ta yi sammacin jakadan Rwanda kan rikicin Congo. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a zahiri Rwanda ce take iko da ƙungiyar 'yan tawayen M23, kuma akwai aƙalla dakarunta 4,000 da ke yaƙi tare da su. A ranar Juma'a Tarayyar Turai AU ta yi sammacin jakadan ƙasar Rwanda domin neman Kigali ta janye dakarunta daga makwabciyarta Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, tare da dakatar da marawa hararen da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ke ci gaba da kaiwa a baya. Mayakan 'yan tawayen M23 sun ƙwace yankuna da dama na yankin gabashin Jamhuriyar Congo mai arzikin ma'adanai, ciki har da manyan birane Goma da Bukavu, sakamakon ƙarancin turjiya daga dakarun sojin ƙasar. A ranar Juma'a ne dai Tarayyar Turai ta yi sammacin jakadan ƙasar Rwanda saboda ci gaba da kai harare da rundunar sojin Rwandan da mayaƙan M23 ke yi a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar yadda AU ta bayyana a cikin wata sanarwa. Ta ce dole gwamnatin Rwanda ta gaggauta janye dukkanin dakarunta daga yankunan ƙasar Congo tare da dakatar da goyon bayan da take baiwa M23 da sauran ƙungiyoyin 'yan bindiga. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a zahiri Rwanda ce take iko da ƙungiyar 'yan tawayen M23, kuma akwai aƙalla dakarunta 4,000 da ke yaƙi tare da su. Sai dai Kigali ta musanta hannu a rikicin, sannan ta ce tana fuskantar barazana daga mayaƙan kabilar Hutu da ke a Congo. Wanda dai har yanzu dai lamarin dai yaƙi ci yaƙi cinyewa, inda dai mutanen da dama ne dai suke son su ga wannan rigima ta kawo ƙarshe, duba da irin yadda ake ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Tabbas dai lamarin yana ci gaba da ƙara tara tarzoma. Lamarin ƙasar ta Jamhuriyar ta Demokaradiyyar Congo dai har yanzu dai rikicin yana ci gaba ne da ƙara ta'azzara, yayin da mutanen da dama ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su. A kuma zalika dai wani daftarin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci kawo ƙarshen rikicin na Jamhuriyar Congo. A dai ranar Juma'a ne kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da wani daftari na bai ɗaya da ya buƙaci ƙungiyar 'yan tawayen M23 a gabashin Dimokuraɗiyyar Jamhuriyar Congo ta gaggauta kawo ƙarshen zub da jini, kana ta janye daga yankunan da ta ƙwace. Kwamitin ya kuma yi barazanar aza takunkumi akan waɗanda suka tsawaita yankin. Faransa da ta shirya daftarin ta aike da wani bayanan saƙo cewa babu wani matakin sassantawa na soja da za a ɗauka a rikicin na gabashin Congo. Manufa ita ce cimma yarjejeniya mai inganci ba tare da sharaɗi ba kuma cikin gaggawa, in ji jakadan Nicolas de Riviere. Ya ce ana buƙatar maido da tattaunawa cikin gaggawa tare da taimakon shiga tsakani a mataki na yankin. Wajibi ne a mutunta yancin da kuma tsare yankunan dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Congo. Daftarin ya kuma yi kira ga sojojin Rwanda da su daina taimakawa ƙungiyar M23, kana su gaggauta janyewa daga Congo ba tare da gindaya wasu sharuɗa ba. Mambobin kwamitin sun zargi sojojin Rwanda da ba da taimako kai tsaye ga ƙungiyar M23. Rwanda dai ta sha musanta wannan zarge-zargen cewa tana taimakawa 'yan tawayen, inda ƙasar ta Rwanda take tunanin cewa ita fa ba ta taimakawa, amma sai dai kuma zarge-zarge na ci gaba da ƙara fitowa a fili akan irin taimakon da suke yi wa 'yan tawayen M23. Daftarin ya kuma yi kira ga sojojin Rwanda da su daina taimakawa ƙungiyar M23, kana su gaggauta janyewa daga Congo. Kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira daga kausar murya Ga Congo da Rwanda da su koma tattaunawar diflomasiya cikin gaggawa ba tare da gindaya wani sharaɗi ba, kana su aiwatar da yarjejeniyar yankin na Luanda da kuma Nairobi da aka cimmawa a baya. Dubban 'yan tawayen M23 masu samun goyon Rwanda suna ci gaba da ƙwace yankunan gabashin da ta Congo mai arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa ba tare da samun wani turjiya daga sojojin gwamnati ba. Wanda dai ƙasar ta Faransa ta nuna takaicinta da kuma rashin jin daɗinta akan irin waɗannan aika-aika da kuma zubar da jini wanda har yanzu dai ya ci ya cinyewa.